Subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani da Allah suka yi kuma kyakkyawan aiki, za mu shigar da su aljanna a waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu, suna masu dawwama a ciki har abada. Wannan alkawarin Allah ne tabbatacce, kuma wane ne ya kai Allah faɗin gaskiya? Wato wannan Allah subhanahu wa ta'ala a karamcinsa da falalansa yake gaya mana mu'minai wanda suka yi imani suka hada da kyakkyawan aiki za su sami wannan makoma. Mun karanta ayoyi da dama makamantan wannan, ba za mu tsaya da yawa ba, illa kawai a abubuwan da za mu ɗauka daga cikin wannan ayan. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala a duk inda ya faɗi ƙoramu na gudana za ka ji ya ce tajri min tahtiha, banda waje ɗaya a cikin Alƙur'ani duka. Walladhina amanu wa amilus lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Na suratu at-Tauba ita kadai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ba min tahtiha. Ya ce wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada wa dhalika al-fawzul azim. A mene yasa aka ce nan tajri tahtaha al-anharu, can aka ce tajri min tahtiha a duka sauran? Malamai suka ce dalili shine wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina taba'uhum, duka wannan ba annabawa a cikin su. To shi yasa aljannun kuma aljanna din akwai waɗanda daga ƙarƙashin su ne ƙoramun suke tasowa, akwai wanda kuma suna wucewa ne ta ƙarƙashin su. To wannan aljannan da ƙoramun ke wucewa ta ƙarƙashin su ne shine tajri tahta hal anharu na wasabiquna al-awwaluna na at-Tauba. Sauran kuma da yake ana magana dukkan mumine ne, sun hada da annabawa da manzanni har da sayyidul awwalina wal akhirin sallallahu alaihi wasallama, to aljannan su tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, wa'adallahi haqqan wa man asdaqu min Allahi qila. Wa ya kai Allah subhanahu wata'ala faɗa da cikawa? Laysa bi amaniyikum.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. Allah subhanahu wataala ya ce abin ba daga kawai gurace-guracen ku bane, ba kuma daga gurace-guracen mazowa littafi bane. Duk wanda ya yi mummunan aiki to za a saka masa da abin da ya aikata na mummunan aiki, kuma ba zai sami majibincin lamari ko mai taimako ba koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Watan dai wannan ayan tana ƙara tabbatar mana lamarin samun yardan Allah, lamarin karɓuwa wajen Allah ba da buri ba ne, ba da burace-burace ba ne, ai mu ne kaza ko mu Allah zai wa kaza, irin yanda Yahudawa suka riƙa yi. Shi yasa Allah ya ce laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitabi. Wato su Ahlul kitabi a lokacin suka riƙa jayayya da musulmai, sai suka cewa in an je lahira su ne a sama, su ko musulmai suna a'a mu ne a sama. Sai Allah subhanahu wataala ya ce maganan fa ba buri bane, ba wai aje a zauna ana in an je lahira mu muke da kaza, mu muke da kaza bane. A'a, magana ce ta aiki, magana ce ta aiki. Ka kyautata aiki, ka kyautata aiki, ba wai ka zo kana buri ni zan sami kaza, ni zan sami kaza, ni zan sami kaza ba.
A'a, Allah subhanahu wataala shine mai bayarwa. Yana faɗi a cikin Suratul Baqara: innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah, ulaika yarjuna rahmatallahi. Ashe samun domin yarjuna rahmatallahi shine buri, shine fata. Su ne suke fata na samun rahmar Allah. Wa yake fatan samun rahmar Allah? Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi. Mutanen da suka yi imani, suka yi hijira dan Allah, suka yi jihadi dan Allah. To irin waɗannan su ne aikin kansa, ba wai sai sun ce muna fatan Allah ya mana ba. Mujarradin aikin, dan mutum ba zai aiki ya bi Allah, ya tsaya akan hanyar Allah, ya ci gaba da neman yardan Allah, sai idan yana fatan samun karbuwa wajen Allah. So mujarradin aikin shine raja'in. Ba ka zauna kana bacci baka komai, kai kana takama da ai mu a lahira muna da wani, ko ai mu za mu sami kaza a lahira, kai baka tashi kayi aiki irin na wane ba. Wannan al'amnu min makrillahi ne, kuma shine irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a hadisin Tirmidhi ko: alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Saboda haka mutum ya zama kayyis, ya zama mai aiki, ya zama mai tsayawa inda hududillah, mai nisantan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya hana, mai iya ƙoƙari wajen aikata abin da Allah ya umarni da shi. Wannan kuma ba yana nufin a hana raja'i da kyakkyawan fatan rahamar Allah ba, baya nufin haka. Kyakkyawan fatan rahamar Allah ana neman shi, amma alaman neman rahamar Allah mafi girma shine tsayawa a hudud ɗin Allah. Idan Allah ya umarni ka aikata, in Allah ya hani ka guje. Sai wannan shine mafi girman alaman cewan kana neman rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mutum ya zama kawai ya dogara da amani, to wannan halin Yahudawa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, Allah ya raba mu da shi. Laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab, mai ya'mal su'an yujza bi. Duk wanda ya aikata mummunan aiki, za a saka masa da mummunan aikin da ya aikata. Malamai da yawa sun tafi akan nan man ya'mal su'an ba ana nufin wato kowane sabo bane, domin mun sani saɓanni, saɓon Allah da zunubai, Allah subhanahu ta'ala yana yafewa, yana kankare su. Saboda kamar ya'mal su'an, suka ce abin da ake nufi kafirci ne, saboda kafirci ne Allah ya alkawarin sai ya saka ma wanda ya kafirci da kafircinsa, watan sai an azabtar da shi ko. Ga nan a Suratu Saba: laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arimi wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil, dhalika jazainahum bima kafaru, dhalika jazainahum bima kafaru, wa hal nujazi illa al-kafur. Saboda haka wanda ya kafircewa Allah subhanahu wataala, ya butulcewa Allah, shine ake nufi a nan man ya'mal su'an yujza bihi. Duk wanda ya aikata mummuna, watan ya kafircewa Allah, to Allah subhanahu wataala zai saka mashi da wannan mummunan da watan wutan jahannama. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Amma idan ya zama a mutum ne ya zama cikin sabon Allah, to mun sani da yawa Allah subhanahu wataala ya ga mana: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Saboda kowane laifi idan bawa ya zo wa Allah da shi, matukan ba shirka bane, to Allah subhanahu wataala, kamar da yadda muka karanta a ayoyin jiya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Dan haka kowane laifi mutum ya zo da shi, ya sa Allah subhanahu wataala fatan gafaran Allah subhanahu wataala. Amma abin da ba a so shine amincewa makrullah, bawa ya dogara da wannan cewan ai kowane laifi ne Allah mai gafara ne, saboda haka ya shantake, ya shantake. Shine al'ajizu man atba'a nafsahu hawaha, ya shantake, ya biye wa sarran shi kawai, ya ta abubuwan da ran shi yake so, amma yana fatan wai kuma ya sami abin da yake so wajen Allah subhanahu wataala. Wa tamanna ala Allah al-amani. To wannan Allah subhanahu wataala baya so. Amma in ya zama wato yana iya ƙoƙarin cikin ibada, amma inda ya gaza yana fatan Allah subhanahu wataala ya karɓe shi. Allah subhanahu wataala ya karɓe mu, ya sa mu cikin zababbun bayansa.
Man ya'mal su'a yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Baya da wani wanda zai taimake shi, zai cece shi, zai jibinci lamarinsa ko zai taimake shi. Wannan kuma ayan ba tana kora shafa'a ba, ba tana kora shafa'a ba ne, ba tana kora cewa babu wanda za su ceto ne ranar tashin kiyama ba. Kuma da kaji ceto, aiki ya gaza. Da kaji ceto, aiki ya gaza. Watan bayan aikin bawa ya gaza sannan ake cetonsa, in banda a shafa'atul kubra, wanda take ita wannan shafa'a ce ta a zo a yi wa bayi hisabi. Sauran ceto duka da za a yi, ceto ne saboda gazawan aiki, har ceton ƙara matsayi a aljanna, don in ba dan aiki ya gaza ba da ba za a yi ceto a ƙara matsayi ba. To mun sani kuma babu wanda zai ragu da misƙala zarratin min imanin a zuciyar shi face sai an cece shi ranar tashin kiyama, har da wanda za su shiga wuta daga baya a cece su dai, kamar yadda muka sani a hadisin Bukhari da Muslim. Don haka a ceto yana nan ga wanda ya yi laifi, amma abin da ake magana a wannan ayar shine mutum ya shantake kuma ya tunanin shine mai matsayi, don shi wanda za a ceta dama ya san bai yi komai ba. Ina fata an fahimce ni, bai yi komai ba sai dai rahamar Allah kawai, ba ya da yanda zai yi. To kaga wannan matsayinsa daban. Shi ko wanda zai ƙi aiki ya shantake saboda yana jin kansa shi wani ne, saboda ko shi ɗan wani ne, ko shi yana da wani, ko makamantan wannan, kuma ya riƙa jin cewa a lahira kuma su ne da matsayi. To kaga wannan abu daban ne. Ina fatan mu bambanta yanayin guda biyu. Wato ceto a lahira yana nan ga bayin da suka gajiya kuma suka sallama wa Allah cikin gajiyawansu. Allah ba za mu iya ba. Mun san mutumin da manzan Allah sallallahu alaihi ya bamu labarinsa ko cikin Banu Isra'il, wanda da ya zo mutuwa ya ce in ya rasu a dandaka shi a watsa cikin teku lokacin iska. Kaga duka wannan saboda tsoron firgicin gamuwa da Allah subhanahu wataala, ya san ya gajiya, yana neman taimakon Allah subhanahu wataala. To irin wannan babu shakka yana cikin rahmar Allah subhanahu wataala, yana cikin shafa'an bayan Allah zaɓaɓɓu wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa domin ceto. Amma amincewa makrullah, mutum ya zama kawai shi yana nan yana jin cewa ai shi ɗin nan tunda yana da wani, to shi kenan ba abin da zai faru da shi. To wannan shine abin da Allah yake cewa wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Ba zai sami wani majibincin lamari wanda zai taimake shi koma bayan Allah ba, ba zai sami wani mataimaki wanda zai taimake shi idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na'am.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن يعمل من الصالحات, wanda duk ya aikata kyawawan aiki, min zakarin, sawa'un namiji ne wannan mai kyawawan aikin, au untha, ko mace ne, wa huwa mu'minun, kuma yana mu'mini, fa ula'ika yadkhuluna aljannata, to waɗannan su ne za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, ba za a cuce su ba ko da ƙwayan kan dabino. Mun karanta a baya wala yuzlamuna fatila, ko muka ce fatila shine ɗan zaren nan da yake cikin ƙwayan dabino, zaren na cikin ƙwayan dabino shine fatil, ko? Shi kuma nan wala yuzlamuna naqira, ɗan tsirin da yake saman ƙwayan dabinan, ɗan ƙarami da zaka gan shi ɗan tsini ƙarami haka, to wannan ɗan tsinin na saman ƙwayan dabino, to shi ma kaga dai ƙanƙantaccen abubuwa. Can kuma ma yamlikuna min qitmir a Fatir, ko shi kuma ɗan ɓawon leda ledan saman ƙwayan dabinan. To saboda haka duka dai wannan Allah yana bada misali da su a cikin ƙasƙanci da hawan, abu mafi hawan kenan. To koda kaman wannan, Allah subhanahu wataala ba ya cutarwa, ba zai cutar da bayi ba. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha. A ka'idan Alqur'ani duk in yayi khitab yana yi da muminai ne. Walladhina amanu wa amilu salihati, bai ce wallati amanna wa amilna salihat ba, ko? Amma anan sai ya ce min zakarin aw untha, Daga namiji ko mace. Abin da ya sa Alƙur'ani, wasu malamai suka ce in Alƙur'ani ya faɗa baya ambatan jinsi, ba sai ya ce namiji ko mace ba, saboda ya nuna mana ita mace kullum lamarinta an gina shi akan suturtawa cikin namiji. An gina lamarinta akan suturtawa cikin namiji. Saboda haka ita kullum Allah ya yi ta don ta zama a halittanta, kuma Allah da hikimansa da ya yi haka. Shi yasa malamai suke cewa, wato ko irin yanzu masu maganan 'yancin mata, su ta magana a ba mata 'yanci, a daidaita maza da mata, su ta surutai. In ka lura, duk abin da suke faɗi a daidaita maza da mata, har yau ba su tuna ayyukan da su ne ainihin ayyuka sun ce a daidaita maza da mata a ciki ba. Ba wanda ya ce leburori sun yi yawa a sun yi maza sun yi yawa a leburanci, saboda haka a daidaita maza da mata a leburanci, ko maza sun yi yawa a dako, saboda haka a daidaita maza da mata a dako, ko maza sun yi yawa a gadi, ko maza sun yawa a dai wasu ayyuka wanda suke ayyukan wahala, ko a kwadugon noma, saboda haka a daidaita maza da mata a kwadugo. Kullum in ka ji suna maganan a daidaita maza da mata a wasu abubuwa ne wanda suke wato ba mataki na farko na abin da ɗan adam yake buƙata ba. Shi addinin Musulunci ba daidaita maza da mata yi ba, fifita mace yayi. Ina yawan faɗin wannan, ba daidaita su yayi ba. Su yanzu suna ta wahala ne suna neman a daidaita namiji da mace. Shi addini fifita mace yayi. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Fatashqa, ba fatashqa ya ba. Wannan maƙiyinka ne, maƙiyin iyalinka ne, kar ku bari ya fitar da ku daga aljanna sai ka wahala, sai ka wahala, ba sai ku wahala ba. Kar ku bari ya fitar da ku daga aljanna sai ka wahala. Saboda mene? Saboda ita mace an yi ta karimiya ce, abin girmamawa ce, abin kulawa ne, abin ɗaukakawa ne. Ita kullum cikin siyana da girmamawa take, kuma babu mai girmama ta sai mai girma, babu mai tozarta ta sai tozartacce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhil'in a'waj. Shi yasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wato kullum dai mafi alkhairin al'umma shine wanda ya fi cikin kyautatawa. Ka duba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san a komai dai Allah mafifici zai zaɓen masa. Sai ka duba wasu kalan ‘ya'ya Allah ya zaɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanne Allah ya zaɓa masa su zama masu rayuwa bayan shi. Sannan ka duba girman tarbiyya da muhimmancin sa da sauransu, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tarbiyyan ‘ya'ya mata yayi wa sharaɗin aljanna, ko wanda duk Allah ya baiwa ‘ya'ya mata biyu ya rene su suka kai munzalin aure ya aurar da su, Allah subhanahu wataala ya tanada masa gida a aljanna. Bai ce ‘ya'ya gaba ɗaya ba. Don mene? Domin ita mace Allah ya halicce ta da rauni, kuma Allah ya halicce ta da har ta rayu ta koma ga Allah tana cikin buƙatuwa zuwa ga wanda zai taimake ta, namiji. Shi yasa Allah ya sa wannan mai taimakon uba kafin aure. Daga ran da ta shiga ɗakin aure, kula da ita ba zai taɓa namiji da ya kai shekarun balaga, to wajabcin ɗaukar nauyinsa akan babansa ya tashi. Amma ita mace ba zai tashi ba wannan nauyin har sai ran da ya aurar da ita, ko ta kai shekara 40 ba ta aure ba. Sannan da ta yi aure, duk hidimanta na wajibi ya koma kan mijinta, dolensa ne ya ɗauka. Kamar yadda muke cewa, da za ta yi rashin lafiya ta je asibiti ta sai magani, maganinta ne ita don ta warke, kuma tana da kuɗin ta je asibiti, kila ma ta fi shi kuɗi, ba ta da laifi in ta dawo ta aje mashi bil, ta ce ga yanan na yi rashin lafiya, na je asibiti, ka biya. Allah ya mata wannan. Sannan lokacin da ta kai lokacin rauni kuma, Allah ya ɗaurawa ɗan da ta haifa nauyinta. Watan dai ita kullum tana cikin gata ne, tana cikin kula ne.
Kuma ba a ɗaura mata wahala ba, sai wai wani yana ƙoƙarin ya daidaita da maza, sai ya fito da ita ya sa ta wai ta zo ita ma cikin wahala, alhali Allah ya ce aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah ya ganar da mu. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, wa huwa mu'minun. Sharaɗin karɓan aiki, mutum yayi wannan aikin yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk aikin da mutum zai yi idan bai imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, ya zama aikin shi kamar yadda Allah ya faɗa, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Aikin shi ya zama babu amfani. Dole ya zama ya sharaɗin aiki Allah ya karɓa, ya zama Allahn aka yi wa aikin, Allahn aka yi wa aikin. Duk wanda ya aiki ba don Allah ba, to shikenan, Allah dama ya ce shine mafi wadatuwan masu haɗa shi da wasu daga a haɗa shi da wani. Duk wanda ya aiki ba don Allah ba, shikenan, sai ya je wajen wanda ya yi wa aiki ya biya shi ladan aikinsa. Na'am.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Wa yafi kyan addini daga wanda ya miƙa wuyansa, ya miƙa kansa ga Allah, yana mai kyautatawa, kuma ya bi hanyar Annabi Ibrahim, hanyar nan hanifiyya? Kuma lallai Allah subhanahu wataala ya riƙi Annabi Ibrahim Khalil, akan ce badaɗi. Allah subhanahu wataala yana gaya mana, wa man ahsanu dinan, wane ne addinin shi yafi istiqama, yafi zama daidai, mimman aslama wajhahu lillah, daga wanda ya sadaukar da kansa, ya baiwa Allah kansa gaba ɗaya. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalu almuslimin. Mimman aslama wajhahu lillahi wa ana awwalu almuslimin. Menene irin wannan Islam ɗin da ake nema? Wannan Islam ne, ba wannan Islam na makamin Islam na farko ba. Islam ne maɗaukaki a makamin ƙololuwan makamin ihsan. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, yana kyautata makamin ihsani. Domin kamar yadda muka sani, makaman addini guda uku ne a hadisin Jibril sananne ko: makamul islami, makamul imani, makamul ihsani. Makamul islami shine abin da ya shafi ibadu na zahiri, ibadu na gaɓoɓi na zahiri. Makamul imani shine abin da ya shafi ibadu na zuciya, itikadin zuciya, itikadi, abin da ya shafi kudurtawa a zuciya, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Makamin ihsani shine abin da ya shafi gyaran zuciya, tsarkake zuciya, nufan Allah subhanahu wa ta'ala cikin komai naka. An ta'budallaha ka annaka tarahu, an ta'budallaha fi maqamil islami, an ta'budallaha fi maqamil imani ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To wa man ahsanu dinan, wane ne ya kai muƙami, wane ne ya kai addininsa ya kai kyau, ya kai ɗaukaka wajen Allah, mimman aslama wajhahu lillahi, ga wanda ya baiwa Allah kansa gaba ɗaya, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, wa huwa muhsinun, yana makami. Kaga a can an ce wa man ya'mal minas salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, wa huwa mu'minun, kaga makami ne ko? Wa man ya'mal minas salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, makami ne, makamul iman. To amma menene gaba da wannan makamin? Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi, mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Kyautatawa a nan, ‘yan uwa, da dukkan ma'anan kyautatawa. Amma idan muna son mu gane ma'anan kyautatawa, za mu iya samo ma'anan shi daga cikin Alkur'ani mai girma ko? A ayan idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, ka annahu waliyyun hamim. In za ka mai da martani, ka mayar a makamin ihsani. Makamin ihsani shine makamin kyautatawa. In za ka mai da martani a makamin ihsani, to zai zama har wanda ya cutar da kai kana ganin shi kamar masoyi ne, majibincin lamari. Don mene? Don ka san shi ba zai iya cutarwa ba idan ba dan Allah ya kaddara masa ya aikata ba. Kai kuma ba za ka yi adalci ba idan ka rama a kansa, alhali abin da ya yi shi ma ba iko yake da shi na kansa akan aikatawa ba. Wannan makami ne maɗaukaki, shine makamin tazkiya, shine makamin gyaran zuciya, shine makamin wato bayin da suke rayuwa suke mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala cikin mu'amalansu dukkan bayin Allah. Watan duk abin da suke yi suna kallon Allah subhanahu wa ta'ala. An ta'budallaha ka annaka tarahu. Yana mu'amala da bawa, amma yana kallon menene hukuncin Allah cikin wannan, menene matsayin Allah, shin wannan abin ya yake wajen yardar da Allah. Shi yana mu'amala da bawa ne, amma a haƙiƙa yana mu'amala da ubangijin bawa ne, yana mu'amala da Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Yana mai kyautatawa. To kuma wannan kyautatawan, yan uwa, malamai sun yi maganganu da yawa, amma dai muhimmin abu shine ƙololuwan makamin addini, makamul ihsan, makamin an ta'budallaha ka annaka tara. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana son shi cikin komai da komai. Muna yawan faɗa kyautatawa, abin bakin ciki, wato mun fahimci kyautatawan kawai a cikin wasu abubuwa, mun manta cewa komai da komai na rayuwar mu'mini ibada ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya tuna komai da komai na rayuwansa ibada ne ga Allah, to zai ƙoƙari ya zama yana mai kyautatawa a cikin duk abin da yake yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu misali na tuƙewa a cikin ma'anonin kyautatawa, lokacin da ya ce idan za ka bizne kabari, za ka rufe kabari, mutum ya riga ya rasu, ya riga ya rasu, amma ya ce a gyara masa kabarinsa da yake ciki, a gyara kabarin. Sahabbai suka nuna fuska na mamaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na ce ku gyara ba ne don gyaran zai mashi wani amfani, a'a, na ce ku gyara ne don Allah yana son mu'mini, yana son ɗayanku idan zai aikata kowane aiki ya kyautata wannan aikin. Saboda haka idan har Allah zai maka umarni da gyara kabarin wanda ya rasu, wanda ya rasu, ina ga gyara duniyar wanda yake raye? Idan Allah subhanahu wata'ala zai zama dabbar da za ka yanka yana maka umarni da kyautatawa cikin mu'amalantar dabba a lokacin da za a yanka ta, ina ga mu'amalantar Allah subhanahu wata'ala, ina ga mu'amalantar dabba a lokacin da take raye? Idan lokacin da za a yanka dabba Allah subhanahu wataala yana umarni da a kyautata mu'amala da ita, to ina ga cikin rayuwanta? To kuma in muka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk abin da zamu gani kenan, duk abin da zamu gani kenan. Yana da kyau mu koma mu ƙara kallon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wannan mahangan na kyautatawa, kyautatawa ga halittan Allah subhanahu wataala. Don mene? Domin ya san cewa yana mu'amalantar Allah ne cikin mu'amalantarsa da waɗannan bayin Allah, cikin mu'amalantarsa da waɗannan halittan na Allah subhanahu wataala. Don haka dole ya zama mai kyautatawa ga dukkan halittan Allah. Kuma sannan wannan kyautatawan, inda za ka kyautata wa kowa da komai, ka rage abu ɗaya baka kyautata mashi ba, har yanzu baka cika cikin kyautatawa ba. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wattaba'a millata wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahim hanifa. Ya bi hanyar Annabi Ibrahim. Menene hanyar Annabi Ibrahim? Hanyar Annabi Ibrahim shine hanyar kyautatawa, hanyar jihadi mafi girma, hanyar jihadun nafsi. Ko ga can Allah ya gaya mana, wa jahidu fillahi haqqa jihadihi Wajtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Hanyan Annabi Ibrahim shine hanyan jihadun nafs, shine hanyan yaƙan cututtukan zuciya, yaƙan zuciya, a sakhare ta, ta zama mai biyayya ga Allah subhanahu wataala, ta zama mai neman yardan Allah subhanahu wataala, ya zama nafsin mutum ba abin da take nema sai abin da Allah subhanahu wataala yake so. Wannan shine manhajin Annabi Ibrahim, shine millata abikum Ibrahim, shine aljihadul akbar. Ko da yake bai inganta ba a hadisi, raja'na min aljihadil asghari ila aljihadil akbar, mun dawo daga jihadi ƙarami zuwa jihadi babba. To amma ya zo a Alƙur'ani, ko da bai inganta ba a hadisi, amma ya zo a Alƙur'ani: wa jahidu fillahi haqqa jihadihi. Ku yi jihadi cikin Allah, jihadi cikin neman kusancin Allah, cikin tsarkake zuciyanku, cikin zama na Allah. Idan muka lura, dukkan ibadun nan, in ba dan tafawut cikin ihsani ba, da ba bambanci tsakanin mutane. Ko da ba bambanci tsakanin mutane in ba dan tafawut cikin ihsani ba. Da menene bambancin Awwalu da Thani da Thalithu da Rabi'u da suka yi sallan azahar duka raka'a hurhudu? Inda ibadar ta tsaya kawai a yi takbiratul ihrami, a Fatiha, a yi sura, a yi ruku'u, a yi tasbihi, a ɗago, a yi sujada, to inda ibada ya tsaya a wannan shakalin zahirin, to da menene bambancin bayi cikin matsayi a wajen Allah a cikin ibadan da suke yi? Ashe za su sami bambanci ne cikin ya suka nufi Allah, ya suka manta da wani Allah, ya suka ɗauke himmansu daga wani Allah subhanahu wata'ala cikin wannan ibadan nasu, yaya ikhlasinsu tare da Allah subhanahu wata'ala, ya safa'in zuciyansu tare da Allah subhanahu wata'ala a cikin ibadan da suke. Gwargwadon wannan ikhlasin, gwargwadon wannan safa'in zuciya, gwargwadon fifikonsu. Shi yasa kuma zaka ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda matsayi, suna karatun Alkur'ani, sai mala'iku su riƙa saukowa suna sauraron karatun Alkur'aninsu. Suna tafiya a hanyoyi suna ganin mala'iku. Ko shi wannan hadisin da muke magana, suna zaune ne mala'ika ya zo. Amma shi wannan saboda ƙarfin, wato ba ban san kalman da zan faɗa ba ne, ina so in zaɓi wanda ta dace ne, wato jazibiya, jazibiya. Amma zan yi amfani, walillahi masalul a'la, Allah ma yana misali, ƙarfin decoder, receiver da yake wajen ne. Menene wannan decoder mai ƙarfi da yake wajen? Shine kasancewansu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kasancewan suna zaune waje ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, malakut da mulk sun kusanci juna ƙwarai. Alamul malakut da alamul mulki sun kusanci juna ƙwarai, sai mala'iku su riƙa zuwa ana ganin su ƙuru-ƙuru. Ina fatan mun fahimta, dan manzan Allah na zaune a wajen. Sai mala'ika ya zo ya zauna ya tankwashe kafa, mala'ika Jibrilu, duk wanda ke wajen na ganin shi kuru-kuru saboda ƙarfin jazibiyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake zaune a cikinsu. Ko ana yana tsaye yana ganawa da wani, Nana Aisha ta zo ce ya Rasulullahi, ko Sayyidatuna Safiya, Nana Aisha ce ya Rasulullahi na ganga, ce au kin gan shi, ce mala'ika Jibrilu ne ya ce a gaishe ki. Saboda mene? Saboda ƙarfin jazibiyansa, ƙarfin wato hadararsa sallallahu alaihi wa sallama, sai tana kusanto da mala'iku ana ganin su cikin jikunan mutane. Sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. To haka a sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu. Dan mene? Domin kuma kai ka san cewa sallar sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ibadan shi ba zai haɗu da irin naka ba. Me yasa haka? Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, yana faɗi, ya ce fa, yana gaya wa tabi'a, ya ce ba fa wai yawan salloli ne sahabbai suka fi ku ba, Ba yawan ibada, yawan zikiri, karatun Qur'ani ko ilimi ya ga yawan tara ilmi na ilmul yaqin ba, na ainul yaqini ko haqqul yaqin ba, ba shine suka fi ku ba. Abin da suka fi ku ƙarfin imani. To wannan ƙarfin imanin shine istiwa'i a ƙarshen makamin ihsan wanda ake mana magana a nan. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi, ya ba da kansa gaba ɗaya don Allah, ba da saura nashi a cikin kansa. Wa huwa muhsin wattaba millata Ibrahim hanifa. A kuma ya bi hanyar Annabi Ibrahim. Wata aka ce hanif shine abin da ya ɗan karkace. Amma karkacewa a nan abin da ake nufi karkacewa daga abin da mutane suka saba da shi a wannan lokacin. To Annabi Ibrahim sai ya karkace ya bar masu wannan hanyar nasu, sai duk sauran manzanni suka biyo ta tsatsansa sallallahu alaihi ala nabiyyina wa alaihi afdalus salati wassalam. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah subhanahu wa ta'ala ya riki Annabi Ibrahim badadi, ya riƙe shi khalil. Watan asalin khalil shine wanda ya zama kai da shi kun zama ɗaya, shi ake ce ma khalil, wanda kai da shi kun zama ɗaya. Watan kun zama ɗaya a nan ba wani abu naka, magana ce ta Hausawa ko, ba wani abu naka wanda kake ɓoye masa, ba wani abu in ya yi hukunci a lamarinka kaman kai kai, in ya ce ka yadda, zai iya ma zuwa misali a cikin mutane, zai iya zuwa cikin iyalinka ya hukunci, ka yadda da abin da duk ya zartar. In 'ya'yanka ne suke neman abu za su je wajensa, sun san duk abin da ya ce ya yi. To wannan shi ake cewa khalil, kun shaƙu. To Annabi Ibrahim Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi badaɗansa. Nukta muhimmiya da nake so in taliki a nan, a ‘yan uwa, ya kamata mu riƙa ɗaukan karantarwar Alƙur'ani da lafuzzansa da ma'anonansa. Idan har za mu fahimci ihsani da wannan fahimtar, sannan kuma mu zo a rayuwanmu na yau da kullum mu taƙaita cikin kyautatawa. Watan aka ce taƙaitawa cikin kyautatawa, yanzu in ka kalli yadda muke rayuwa da waɗanda ba su imani da Allah ba, in za mu yi abu za su yi, za ga nasu ya fi namu nagarta. Sai mun shigar da algushu, sai mun shigar da ha'inci a cikin abin da za mu yi. Alhali mu addininmu addini ne da ya ginu akan itqan, ya ginu akan ihsan. To ya kamata mu koyi kyautatawa cikin komai, mu zama wato wannan kyautatawan ya shiga cikin rayuwanmu, muna kyautatawa. Yanzu nan da muka faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har duwatsu, har yanda yake taka ƙasa sallallahu alaihi wa sallama. In aka ce maka kana idza masha taqalla'a, ai saboda kyautatawa ne ga ƙasan ita kanta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har kututturen dabino manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na huɗu ba yana saukowa ya lallashe shi saboda kyautatawa ga kututturen dabino. To duka waɗannan ya kamata mu koye su, su sauka cikin rayuwarmu, mu zama masu kyautatawa ga dukkan halittan Allah subhanahu wataala, musamman a cikin ayyukanmu. Idan kana aiki, aikin gwamnati ne, aikin kasuwa ne, sana'a ne, ko menene, ka zama mai matukan kyautatawa a cikin wannan aikin da kake yi. Walillahi ma fi samawati ma fil ard.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء
A kawo tambayoyin akwai. A kawo su. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Allah subhanahu wataala ya ce to kuma lallai Allah subhanahu wataala shi yake da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, watan abin da ke sama gaba ɗaya da abin da ke ƙasa gaba ɗaya duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah yana kewaye da komai da komai. Wannan yana cikin ayoyi wato wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kunshe ma'anansu a cikin zukatan bayi Gwargwadon safa'in zuciyansu, gwargwadon yadda suka wuto da wannan makaman. To riskan wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita zai zama gwargwadon yanda bawa ya kyautata safa'in zuciyansa, ya kyautata makamin ihsani, ya kyautata tsayuwa a makamin ihsani, gwargwadon yadda zai riƙa ganin ihatan Allah subhanahu wa ta'ala da kowa da komai. Allah ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan a mu amsa abin da muke da shi na tambayoyi. Kafin tambayoyi, ina da kalmomi guda biyu. Na farko, wato ɗaya akan matsalan tsaro, ɗaya kuma ta'aliki akan wata magana da na yi. Amma zan fara ta'aliki ɗin. Na yi magana ran nan akan waƙafi, cewa mutane su riƙa yin waƙafi ko da ajiya da sauransu. To wasu matasa ba su fahimta ba, sun zaci wani asusu ne muka yi ko wata gidauniya ce na yi cewa ni a kawo mun a in gudanar da waƙafin. Saboda haka wasu sun fara tasowa daga wasu garuruwa suna zuwa ga su. To ba abin da nake nufi ba kenan kwata-kwata. Abin da nake nufi shine kowane mutum a inda yake, a inda yake, ba wai a nan Abuja kawai ba, a inda yake ko ina ne, ba zai rasa masu buƙata a tare da shi ba. Idan zai yi waƙafi, ya yi waƙafi a cikin ɗaya daga cikin wannan masu buƙata, ya samar da tsari da zai riƙa taimakon wasu mutane da jari a tsari. Ba ina nufin a kawo mun in bayar ba ne. Ni ba ni da kowane irin tsari na gudanar da wani waƙafi, ba ni da shi. Saboda haka ba tsayayye ba ne akan wani waƙafi da wasu suke bani don in gudanar da shi. A kawai shawara ce ga al'umman musulmi, idan suna da hali a inda suke, su zama masu kwatanta irin waɗannan nau'o'in waƙafin. Maudu'i na biyu, na karanta jawabin wani daga cikin jagorori akan matsalan tsaro. Magana akan matsalan tsaron nan, a yi haƙuri, ba za mu bari ba. Ba za mu bari ba ne don ba mu san ana ɗan ƙoƙari ba. Gaskiya ne, ni ma na faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a iyakan abin da na sani. Tun shekara 40 zuwa yau, ba a yi gwamnatin da ta dinga ƙoƙarin tanadan makamai da samar da facilities na janibin tsaro da abubuwan da ake nema na makamai da sauran abubuwan da ake buƙata kamar wannan gwamnatin ba. Amma kuma gaskiya ne, matsalan tsaro ya sha kan gwamnatin duk da haka. Saboda haka idan muna kuka cewa ba mu sami abin da muke so ba, ba muna nufin ba a yi komai ba ne. Muna nufin abin da aka yi bai isa ba ne. Daga cikin jawabinsa yana cewa ya kamata mutane su ba wa jami'an tsaro haɗin kai, kuma ba za a iya kai hari ga bandits saboda za a kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Waɗannan maganganun da an bar su da yafi. Maganin cewa ba za a kai hari ga bandits, bandits ɗin da suke tafiya suna yawo a tituna da yawan gaske kamar yadda ake faɗa, su 100, 200, 300 suna yawo a babura, sannan kuma a yi maganan cewa ba za a kai masu hari don kar a cutar da innocents ba. To wannan maganan da an bar shi, saboda in aka ci gaba da yi sai mu ga kaman wato dai ba daidai ba ne. A cewa talakawa su ba da haɗin kai, shekaran jiya wani ya kira ni cewa wasu ƙauyukansu a wuraren ƙasan Tsafe, ina zato cikin Zamfara, an sace mutane. Ya kira ni yana sanar da ni an dawo da mutanen, kuma sun yi yarjejeniyan zaman lafiya da 'yan ta'addan.
Da bandits ɗin. Saboda haka yanzu sun yi alkawari ba za su ƙara kai musu hari ba, amma su ma bandits yanzu za a ba su gonakinsu na iyayensu, kuma za a bar su su riƙa shigowa kasuwa su ci kasuwansu su fita da sauransu, ba wani damuwa. Da ji za ka ji yaya haka, amma idan kana da natsuwa za ka natsu, sai kai tunani, to in ba haka ba ya za su yi? In ba haka ba ya za su yi? Ba fa su da wani abu da za su yi banda wannan. Tun da dai hukuma ba ta ba su tsaro ba, mutanen nan kashe su suke yi, suna kama su, suna karɓan kuɗin fansa kamar dabbobi. To in ba su yi sulhu da su ba, me za su yi? Sun ce, an ce a ba su yadda za su yi su kare kansu, an ce ba za a ba mutane dama su kare kansu ba saboda kada ya koma civil war, saboda kada ya koma fauda, ƙasa kar ta koma fauda. To sai su yaya? Sai su ci gaba da tsayawa, ana zuwa ana sace su, ana kashe na kashewa, suna tara duk abin da suka tara, suna bayarwa, suna yo fansa, gobe ma a dawo a ƙara kama su. Ba su da wata mafita sai su zauna lafiya. Hanyar da za su zauna lafiya kuwa, ko dai gwamnati, hukuma ta ba su tsaro, ko kuma su sulhu da waɗannan mutanen su zauna lafiya da su. Saboda haka gaskiya talakawa suna cikin halin ƙaƙanikayi. Kuma muna shu'ur kaman ƙila budget ɗin ne tun asali yayi kaɗan. Ina da wannan feeling ɗin saboda misali in na kalli budget ɗin da wasu ƙasashe suke yi wa janibin tsaro, waɗanda ba su da challenge na tsaro kamar namu. Misali ka kalli ƙasar Masar, sai ga budget ɗinta na tsaro ya wuce double ɗin na Nigeria. Masar ba ta da challenge na tsaro a yanzu dai musamman kamar yadda Nigeria take da shi. To ni a ganina, wallahi da hukuma za ta ji abin da ake kashewa da sunan wai subsidy ɗin man fetur ɗin nan, da za a daina, a mai da duka kuɗin cikin tsaro ɗin. Alabashi in ba za mu iya shiga mota ba mu hau keke, har ran da in ba za mu iya hawa keke ba mu taka a ƙasa, har ran da za mu sami nagartaccen tsaro, al'umma da kansu. Irin kuɗaɗen da ake warewa ana cewa ana kashewa a subsidy ba kuɗin wasa ba ne, wanda talaka ba za a ce ba amfani ba, amma dai ya fi buƙatan tsaron nan, ya fi buƙatan tsaron nan. Muna buƙatan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tsaro. Kuma wannan ba zai hana mu ci gaba da addu'a ba, ba zai hana mu ci gaba da kunuti akan duka azzaluman da suke firgitar da al'umma, da wanda suke da haɗa baki da su, suke haɗa kai da su cikin wannan firgitarwan a ɓoye ba a san su ba, da wanda suke da daman abin da za su iya suka ƙi yi. Ba zai hana mu ci gaba da addu'a a kansu, Allah subhanahu wa ta'ala yi mana maganinsu ba. Allah ya iya mana. Halin da muke ciki hali ne mai wahala, amma muna cikin watan azumi, kowannenmu a cikin halwansa tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsananta addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya. Amma lallai talakawa fa wallahi ba yanda za su yi. Babu ranan duniya da ba za ka ji labarin an je an faɗa wa abriya, an sace mutane, an kora su kamar dabbobi. Sannan kuma wai a yi magana sai a ce maka wai ba su a kai hari saboda kar a kashe innocent. Su waɗannan da ake kwashewa su kuma menene? Allah ya gyara mana. Mutum ne ya ba da 500,000 jari, a ciki an kashe 200,000 tsakanin hayan shago da firij da sauransu. Idan an tashi lissafi za a ce wannan 500,000 ɗin ita ce za a ɗebe sannan a raba riba. To ya danganta da yadda suka yi yarjejeniyansu ne. Wannan shi yarjejeniya ne na mu'amala. So duk yadda kuka gina tsakaninka, na ɗauka maganan zakka zai yi, sai in ce to babu zakka a cikin waɗannan shagon da firij ɗin da sauransu, kuɗin da ake juyawan su za a yi wa zakka. Amma yadda za ka raba riba kuma wannan ba tsakaninka da waɗanda ka sanya ba. Wannan yana tambaya, a cikin watan azumi sai mutum wanda ba musulmi ba ya aike shi sayo abinci. Zai sayo masa mana, shi ai ba musulmi ba ne.
Wannan yana tambaya, yana tare da mai gidansa, suna zaune tsawon lokaci amma ba su tantance kasuwansu ba a shago. To kuma yana cin abinci da sauransu daga shagon. Idan da yarjejeniya ne akan haka, duk yanda suka yarjejeniya haka za su ci gaba. Idan kuma bai yadda ba, to sai a yi masa albashi. Wannan yana tambaya ne a mazi da rana cikin azumi. To idan ba da sha'awa ba ne haka nan yarin jaye shi ne, ba jawo shi ya yi ba, babu komai. Amma idan shi ya jawo shi ya yi abin da zai zo, to wannan shi ne ya zama zai rama azumi. Yana tambaya yin sallah raka'a biyu, rakatain alfajir, bayan sallan asuba. To wannan matsalan saɓani ne. Malaman Malikiya ne ba su yadda a yi ba, saboda la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu. Amma akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana yi, ya tambaye shi, to sallan asuba ne ta zama raka'a huɗu kuma yau? Ya ce a'a, raka'atai alfajr ne bai yi ba, shine yake yi yanzu. Sai manzon Allah ya murmushi sallallahu alaihi wasallam. To su malamai suna ganin, wasu suna ganin tunda manzon Allah ya mishi shiru ai takriri ne. Su kuma malaman Malikiya suna ganin ai mutumin munafiki ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ne saboda wai mutanen da sallan farillan ma ba yi suke yi ba, idza qamu ila salati qamu kusala, shine kuma wai yau ake harraka ta alfajir ake ramawa, shine ya murmushi. Saboda haka nan ne dai aka sami saɓani, matsalan furu'a ne dai. Wannan ya ce yana samun rashin jituwa da iyalinsa. To, wannan magana ce ai da yana bukatan a san menene dalili, amma dai ya koyi haƙuri, ya san cewa wannan zaman da yake sashi ne na ibada. Tunda sashi ne na ibada, ya zama mai haƙuri kuma su zauna su fahimci juna. Wannan magana ne da yake bukatan counseling, ba magana ne da za ka yi aiko wata takarda. Kila yana bukatan a zauna ɗai ɗai ɗaya da ɗaya a tattauna, a ji me yake faruwa, a ji wani shawara za a iya baka. Wani ya tambaya ko mutum zai iya karatun Alkur'ani cikin ruku'u da sujada? A'a, a khilaful aula ne, khilaful aula ne, ba shine abin da yafi dacewa ba. Abin da yafi dacewa shine tasbihin da aka yi umarni da shi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, tasbihi. Amma a karatun Alkur'ani ba shine abin da yafi dacewa ba. Wasu ma sun ce makruhi ne. To, dalla wannan wanda ya tambaya akan mahaifinsa, ina son ya same ni ne sai mu yi magana. Wani yana tambaya mutum zai ɗaura daga matakin bautan Allah a martabar iman Islam zuwa martaban ihsan. Shine bayan ya kyautata farillansa, ya kyautata farillansa, to sai kuma ya zo ya yawaita nafilfilin alkhairi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil ɗin nan hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basrahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha. Sai yawaita nafilfili har nafilfilin su zama kaman farilla, wata rayuwar shi dai ya zama ya zaɓi wasu nau'o'in ibada yana yawaita su bayan kyautata farilla. Sannan mafi muhimmanci dai a nufi Allah subhanahu wata'ala cikin duk abin da ake yi. Allah ya taimake mu. Wani na tambayar menene hukuncin kyautan da akan yi wa ma'aikata a ofis kamar masu ƙaramin ƙarfi. To ina fahimce shi, ya danganta. Shi kyauta idan dama tsakaninku da irin wannan hadiyan to babu laifi. Idan kuma kafin biyan buƙata ne to shi wannan rashuwa ne. Idan bayan biyan buƙata ne ba tare da nema ba, to malamai sun yi saɓani. Wasu sun tafi akan cewa za a iya karɓa, wasu sun tafi akan cewa ba za a iya karɓa ba, saboda shi ma wannan kamar buɗe ƙofan gobe ne. Idan gobe in ka dawo, wata rana wani alƙali ya zo wajen Amirul Mu'minin na zamanin, ya ce don Allah ka hutar da ni, a ƙilni Anil qada, ya ce ka cire mun alƙalanci. Ya ce a ya zan yi a cire maka alƙalanci alhali kowa na yabonka, kafi kowa gaskiya a cikin alƙalai? Ya ce ba zan iya ba, ban da gaskiya. Ya ce no, kana da gaskiya. Ya ce ban da gaskiya. Ya ce to, ya ce me yasa ka ce baka da gaskiya? Ya ce wata rana wasu su biyu sun kawo shari'a wajena, sai ina zaune, sai kuma ni Allah ya sa min san ɗanyen dabino, irin dabino mai taushin nan, rutab. Sai ina zaune, sai hadimi na ya shigo mun da rutab, har na ɗauka zan ci, ina jin daɗi. Sai na ce wa ya kawo? Sai ya ce ai wane ne da ya suke shari'a. Sai ya ce a ɗauka ka mayar masa, ɗauka ka mayar masa, ba zan ci ba, rashuwa ne. Ya ce to amma wallahi da na zauna a zuciya a wajen shari'a ranar daga baya bayan an zo za a yi shari'an mutanen, da na zauna sai na ji raina yana maili zuwa ga mutumin da ya zo ya kawo ratsab, duk da ban ci ba, amma sai na ji raina yana karkata zuwa gare shi. Saboda haka sai na gane ban isa in alƙalanci ba. Wannan yana roƙon addu'a, mu ma muna roƙon nashi. To ni dai wannan ban gane abin da ya rubuta ba. A wannan yana tambaya menene gaskiyan cewa 'yan wuta akwai lokacin da za su daina jin zafinta ko wuta za ta ƙare. Ya yafe min wannan tambayan, ina iya ƙoƙari kada in shiga cikin abubuwan rikici. Don Allah ya haƙuri da wannan tambayan, ba cikin irin tambayoyin da iri na ke amsa su ba ne yanzu. Amma dai babu lokacin da wuta za ta ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa suna masu dawwama har abada a ciki. Wani na tambaya akan rama sallah, amma ban gane me yake tambaya ba. Idan yana misali, idan salloli ne da yawa ya bari, shi dai ka'idan sallah kullum idan ka manta to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bacci akan sallah ko ya manta ta to ya rama ta a lokacin da ya tuna ta. Idan ya zama sallolin na daɗewa ne to za ka yi ta yin sallah har sai ranka ya natsu cewan ka rama waɗannan sallolin da ake bin ka. Wasu sun sharɗanta da a lokacin, wasu kuma ba su sharɗanta ba. A kowane lokaci ka tashi za ka iya rama sallolin azahar da suka gabata. Wasu kuma malamai sun tafi kan a bayan ka yi azahar ɗin ranan sai kuma ka rama azahar da yawa misali. Mutum ne bayan ya yi sahur ya kwanta sai ya yi mafarki. To ai ko da rana tsaka ya yi mafarki azumin sa na nan. Rufi'atil aqlamu an thalathin an-na'imi ko hatta yastayqiza. Da mutumin da yake bacci kuma wani hukunci zaka bashi? Ai yana bacci ne. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.